Wata musiba da ta samu kowa illa man rahimallah, sai wanda Allah ta'ala ya tsare. Shi kadai ne zaka ga bai fada cikin wannan fitinar ba. Wannan fitina ba kowace fitina ba illa fim ɗin da Arewa 24 ke haskawa ranar Juma'a mai suna Labari Na. Shi wannan banzan labarin.
To fa, yau Malam ya yi diren mikiya akan fitaccen shirin nan mai dogon zango wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wato Labari Na, inda Malam ya yi kace-kace da fim ɗin da kuma masu yin fim ɗin. Hakika wannan shiri mai dogon zango na Labari Na ya samu karɓuwa ta musamman a gurin mutane, wanda ma za a iya cewa babu wani shiri rankatakaf a Kannywood da yake tashi a wannan lokacin kamar shirin Labari Na. Ma'ana Labari Na ya shiga gaban kowanne fim in dai har na Kannywood ne. Domin kuwa a tarihin masana'antar Kannywood tun da aka kafa ta har zuwa wannan lokacin da ake kallon fina-finai a YouTube, babu wani fim da aka kalla a YouTube sama da kallo miliyan 1 a cikin awa 24 sai shirin Labari Na shi kaɗai ne ya samu wannan kambu. An kalli shirin sau sama da miliyan 1 a cikin awanni 24, wato a tashar YouTube ta Saira Movies inda ake saka fim ɗin. To yanzu dai Malam ya fito a fusace ya yi da mikiya akan wannan fim na Labari Na, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, wanda tabbas fim ɗin na kular da Malam. Malam na tsananin jin haushi akan fim ɗin. Sai dai wasu daga cikin masu yin comment sun rubuta cewa ba komai ne ya sa Malam ke wannan magana ba illa tsananin hassada. Amma dai domin kuma ku ji ku kuma yanke hukunci ga abin da Malam ɗin ke faɗa akan fim ɗin na Labari Na.
Wannan fitina ba kowace fitina ba illa fim ɗin da Arewa 24 ke haskawa ranar Juma'a mai suna Labari Na. Shi wannan banzan labarin wanda yake son gamawa da Allah lafiya, ya gamu da Allah salin alin ya shiga aljanna, ya wayi gari yana son Juma'a ta zagayo ba don ya idin sati ba, ba don ya dace da wannan yinin wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai wani yini da in mutum ya addu'a za a karɓa. Kuma mutane ta yadda ba su da fahimta ba su ganewa. Shiri ne mai dogon zango wanda aka daɗe ana yin shi. Aktocin da farko sun gaji, an yi faɗa da su, an ɓata sun tahi, an kawo sun gaji sun tahi, an ƙara kawo su. Amma kai mai kallo har yanzu su masu yi sun gaji, amma kai har yanzu ban gaji ba. Al-muqamatul ula as-san'aniyya zai ga yadda Abu Zaid ya je ya riƙe mutane wa'azi, yana mutane wa'azi, yana gaya musu Allah, yana tsoratar da su, yana nuna musu jahannama, yana kaza, yana nuna mai da mutane suka shantake, suka yi kaza, suka yi kaza, damfara yake. Da ya gama gaba ɗaya ya sagar da gwiwoyin masu kuɗin nan, ya rarrabke su, kuma sai aka ta haɗo mai sadaka. Ya nuna shi bai cin abinci, bai jin daɗi, bai walwala, wannan abun daudar duniya ne. Ya nuna ku kawo kuɗi a je a taimaki addini, a bashi dan ya guze je taimaki addini. Malam ba kawai sai ya gan shi. Da ya zo sai saka mashi wata magana, ya ce a yakunu zaka khabaruka wa hadha ma khabaruka. Ya ce yanzu wancan sai ya zama shine labarinka, wannan kuma shine labarin da za a kai masu. To kai ma mai kallon labari na, a yakunu zaka khabaruka wa hadha ma khabaruka. Yanzu sai a je lahira ana tuhumar ka, ka kasa ansawa, shine labarin ka, amma kuma nan kana kallon labarin su. Ina fata an gane abin nan da na faɗa. Wannan zai maka daɗi? To labarin ka tsakaninka da Allah ran lahira, hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata. Annabi ce ma minkum min ahadin illa sayukallimuhumullah yawmal qiyama laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Babu wanda daga cikin ku face sai yayi magana da Allah ranar tashin alkiyama babu tafinta. Ya diba damansa bai ganin komi sai kaza, hagunsa bai ganin komi sai kaza, gabansa bai ganin komi sai kaza, haka duk zai ganin abubuwan da ya aikata. Sannan sai Ubangiji subhanahu wataala sai sa a tambaye shi, wanda shine ake cewa la tazumu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Diga digin bawa ba za su gushe ba a ran tashin alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an umrihi fi ma afnahu, rayuwar da Allah ta'ala ya baka, lokuta masu tsada, lokuta masu falala, masu daraja, wannan rayuwar ina ka karar da ita? Juma'a nawa ka lalata?
To sai ka yi ma Allah ta'ala labari, sai ka ba Allah labarin labarinka. Ka gani labarin ka ne a nan duniya, to sai ka taimaka Allah ta'ala da shi, sai ka ba shi labarin labarinka. Tambaya ta biyu, an jismihi fi ma ablahu, gangar jikinka ina ka tsohon da ita? To sai ka ba Ubangiji ta'ala labarinka. Sannan tambaya ta uku, an ilmihi mimma amila bihi, iliminka aikin me kai da shi, ya kai aiki da shi? To sai ka ba Allah ta'ala labari. Sannan an malihi min aina iktasabahu wa mimma anfaqahu, dukiyarka ina ka same ta kuma ina ka kashe ta, nan ma sai ka ba Allah ta'ala labari. Jama'a, maza mata, manya ƙanana, yara, kaga yaro ya cisa talabishin gaba ranar Juma'a yana kallo, tausayin da ke fama a cikin wannan fishirin shi ke kama yaro. Kuna lalata ma 'ya'yanku mashaa'ir, kuna lalata ma yaranku kyawun zuciyarsu, kuna dasa musu san wani abu daban ba san abin da ya kamata ku sanya musu. So in suna kallo ta satellite ne, ku ka kafa musu ita, ku ka sanya musu kati, ku ka jawo musu, ku ka kunna musu wuta ko inverter ko generator, duk ku kai musu wannan abin, kuma kuna taimaka musu a wurin saba ma Allah ta'ala. To wannan sharri ne ba dan kaɗan ba, kuma wannan ya ƙwaƙwalwar mu ake. Wannan shi ake ce ma algazul fikiri algarbi. Ana yaƙa ƙwaƙwalen mu ne, sai a zanna a zanna sai abin da ake so. Ai a nan arewa, ai kisan da aka yi ma arewa ai yana da muni. Lalatawar da 'yan Boko Haram suka yi Maiduguri, da lalatawar da 'yan bandit suka yi Katsina, Zamfara, Sokoto da sauran jihohinmu, da lalatawar da 'yan fim suka yi ma Kano, na rantsi da Allah sai an yi shekara 20 ba a gyara wannan ɓannan ba. Kuma ka lura an kama jihohin waɗanda ke da ruhin addinin. Maiduguri duk wanda za ka samu tsohon gardi ya san ƙur'ani, sai ka ji a tarihin shi ya je gabas. Da an ce ma gabas, to ya je can ya karanto ƙur'ani. To an lalata wurin. Sannan inda ake addini kaso mai tsoka jihohin nan ne na arewa, irin Katsina, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi da sauransu. Nan ake addini da yawa. To nan ma an lalata. Sai aka je aka ɗauke jihar da ita ce jihar da tafi kowace jiha yawa, ko kuma ce ta biyu wajen yawa, ita ma sai aka je aka yi masa algazul fikir algarbi. To wannan abin shekaru 20 ba za a iya gyara wannan ɓannan ba. To wancan yaƙin na ƙwaƙwale ya fi muni sama da na makami. Shi na makami gobe ka ji an yi mitin, an tura, an je an tare wannan kaza, wani ya tashi ya kare kansa, wani ya kaza. Amma kwakwalenmu da ake riba cewa da irin wa'annan tashoshin, irin wannan tashoshin Arewa 24 da ita da 'yan barandanta, yaƙi ne da kai za ka sa kuɗinka ka siya, ka sai talabishin ɗin a jona ma, ka je su taya ɗin, ka biya kuɗin kati, ka kunna janareto ko ka sa inbata, ka zanna ka miƙe ƙafa, kana jin daɗi kuma kana kallo. Su haka nan kan ka farga an yi maka ɓanna babba a cikin iyalinka da 'ya'yanka. Kuma saboda baka da mutunci, malamin tahfiz ya ba diyarka hadda, ya ba ta hadda Asabar da Lahadi ake haddar, ya ba ta hadda sun tafi. Ranar da ya kamata maimaita haddar ranar Juma'a, saboda gobe Asabar ka kunna mata labari na. Saka wannan abin yana nan cikin zuciyarta ko yana nan cikin zuciyar shi. A kullun diyarka ba ta iya karatu ba, a kullun ba su gane ba. Kuma wai in an hukunta su, kuma kai ne mai buyagi a gwada ma malamin. Wanda ya taɓa zuwa zai ce a gwada mai malamin, a gwada mai ɓanɓareren mutum irin yan Nijar ɗin ne sun zo karatu ATC aka ɗauke shi, yana da hwaɗi, yana da tsawo, da a gwada malamin sai ce kai malam haka ake yi. Billahi azim da ƙaramin wallahi ca zai bugai. Waƙe ne wannan gaban mu an yi, har ana cewa maslaha wani mai ce ku nuna min shi. A ko silifa sauran lamba 11 da rabi yake sawa. Ya hi shi wallahi da ya gashi cewa malam haka ake tarbiyya. Amma da ya taho ana rirriƙe shi a gwada min shi, da wani ɗan ƙarami ne buga shi da ƙasa ya shaƙe shi an bugan mai ɗiya. To iyaye ba ku tuna amanar da Allah ta'ala ya ba ku. Haka aka ce ku riƙe ma 'ya'yan, haka aka ce ku bar su.
To wannan mun haska mutane, mun buɗa masu don su gane irin ɓannar da ake masu. Idan kai ka bar yaranka suka shiga cikin wani yanayi da wani lissafi, a zo a kalli abu a sati sau ɗaya, kuma a kwashe kwana 6 ana tattauna kan wannan abin a cikin social media, ba da'a ga Allah ba, biyayya ga Allah ba, wannan ba ƙaramar ɓanna ba ce ba a cikin kwakwalen mutane. Hasara ce ba ya ƙarama ba. Shi yasa na ce musiba ce. Ka kalli labari na ba kalli labari na ba, sai an baka labarin labari na. Dole ne, musiba ce wannan. Ba wani zai same ka yi baka ba, kana buɗe wayarka ka shiga za ka yi wani abu sai ka samu ana nan maganganun. Suna ya kamata mutane a hankalta kuma a ankare kuma a gane kuma a ɗauki mataki a gaggauce, saboda kada mutum ya zo ya hasara. Ka koya ran juma'a, ka koya ma yaranka yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu, yadda za su riƙe maka addu'a in ka mutu. Ba a zo rabon gado ba wani ce yana son talabishin ɗin saboda me zai kalli labari na, kaga ba ma ta kai yake ba, to kai hasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace.